Muku fatan kun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A shirin za ku ji cewa shugaba Biden na Amurka ya ce dole ne su yi fito na fito da masu rajin mallakar bindiga yayin da wani mahari ya kashe ƙananan yara 19 a wata makarantar Texas. An gurfanar da mutumin da ake zargi da yunkurin kisan tsohon shugaban Amurka George W. Bush a gaban kotu. Idan muka leƙa Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta arewacin ƙasar ta ce ya zama dole a daina kisan 'yan asalin yankin da ke zaune a kudu.
Mu ba ma son yaƙi, mutumin arewa kurin suke kashewa. Amma yanzu kaga tun da suke kashe mutanen nan, baka ji wani babban arewa ya fito ya yi magana ba. Amma da arewa ne wani abu ya faru, da yanzu sun fito sun fara magana, suna cewa an ɗau doka a hannu.
A fagen siyasar ƙasar kuwa, cinikin ƙuri'ar delegate ta sa wani ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna ban kwana da takararsa.
Duk abin da ya shafi a ce sai an ba da wani abu kafin a yi shi, ba cancanta ake bi ba. Kaga wannan ba siyasa ba ne. Ba zan bayar ba. In kun ga na dace ku zaɓe ni, in ba za ku dace sai saboda shi kenan a bari.
To za kuma mu tafi Ghana, inda ambaliya ta yi ɓanna a babban birnin ƙasar, wato Accra, amma sai bayan na karanto muku labaran duniya. Ni ne Jabir Mustapha Sambo. Wani ɗan bindiga ya kai hari a makarantar firamare ta Robb Elementary da ke Texas a Amurka, inda ya kashe ɗalibai 19 da malamai biyu. To amma jami'an tsaro sun yi nasarar bindige maharin mai suna Salvador Ramos mai shekaru 18. Rahotanni sun ce matashin ya sayi manyan bindigogi masu sarrafa kansu guda biyu a wani kanti, ya kuma fara kashe kakarsa kafin ya isa makarantar.
Families are being notified and we are providing services to them.
Babban jami'in 'yan sandan yankin kenan yake cewa tuni mun sanar da iyayen yaran abin da ya faru da safiyar yau, kuma muna kan ba su taimakon da suke buƙata yayin da suke cikin alhini. Kan harin na Texas, shugaba Joe Biden ya ce tabbas lokaci ya da za su yi fito na fito da masu rajin mallakar bindiga a Amurka. Biden na jawabi cikin fushi bayan da wani dan bindiga ya kai hari da ya kashe ɗalibai 19 da wasu manya guda biyu a birnin na Texas.
Why are we willing to live with this carnage? Why do we keep letting this happen?
Ya ce don me za mu yadda mu ci gaba da zama cikin wannan kashe-kashe? Don me za mu bari haka ta ci gaba da faruwa? Yanzu kam dole mu ɗauki mataki. Shugaban ya ƙara da cewa hankali ba zai ɗauka ba a ce matashi mai shekaru 18 zai iya shiga shago kai tsaye ya siyo manyan bindigogi hankalinsa kwance. Koriya ta Kudu ta ce makwabciyarta Koriya ta Arewa ta yi gwajin makamai masu linzami uku cikin awa ɗaya. Rundunar sojin Koriya ta Kudun ta yi amanna cewa ɗaya daga cikin makaman da aka harba na cin dogon zango, yana kuma da haɗari sosai. Hukumomi sun kara da cewa an harba makaman ne daga yankin Sunan da ke kusa da babban birnin Koriya ta Arewar, wato Pyongyang. Jami'an tsaron kan iyaka a Japan sun tabbatar da cewa biyu daga cikin makaman sun fada ne cikin tekun Japan ɗin. To kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gurfanar da mutumin nan da ake zargi da yunkurin kisan tsohon shugaban Amurka George W. Bush a gaban kotu. Hukumar tsaro ta FBI ta ce wanda ake tuhumar mai suna Shihab Ahmed Shihab mai shekaru 52 ɗan asalin Iraki ne da ke zaune a Ohio.
Shahab Ahmed Shahab entered the US in September 2020 legally.
Wakilar BBC ta ce Shihab Ahmed Shihab ya shiga Amurka ne a watan Satumban 2020 ta halastacciyar hanya kafin daga bisani ya nemi mafaka siyasa. Jami'an sun ce sun gano yadda ya kitsa gudanar da aika-aikar ne ta hanyar manhajar sata WhatsApp. Sun ce tun a watan Fabrairu yake rara gefe a kusa da gidan George Bush, ya kuma tattauna da wasu wato wasu masu taimaka masa a wani otal inda ya nemi bindiga da yunifan na jami'an tsaro. An girke dubban sojoji a babban birnin Pakistan, wato Islamabad, da nufin daƙile gagarumar zanga-zangar goyon bayan tsohon Firaminista Imran Khan. Masu borin na buƙata a gudanar da sabon zaɓe ne. Tun lamura suka fara ƙazanta a birnin Lahore, inda aka harba wato aka harbe wani ɗan sanda har lahira yayin wani samamin kama ɗaruruwan 'yan jam'iyyar tsohon firaministan. Imran Khan ya yi rashin nasara ne a ƙuri'ar yanke ƙauna da aka jefa masa a majalisa watan da ya gabata. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda ka ji a labarai, an kashe yara ɗalibai 19 da wasu manya biyu a wani harin bindiga da aka kai makarantar firamare da ke kudancin Texas a Amurka. Wani matashi mai shekaru 18 ne ya buɗe wuta kan ɗaliban firamare na Robb Elementary da ke birnin Uvalde kafin daga bisani jami'an tsaro su harbe shi. Masu binciken sun ce maharin ya kai wannan hari ne da bindiga ƙirar AR-15. Ga Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto.
Rahotanni na cewa sai da matashin ya soma harbe kakarsa a gida kafin ya fita ya kai wa makarantar hari. Kafofin yada labaran ƙasar Amurka na cewa maharin ɗan makarantar sakandare ne. Babban jami'in 'yan sanda a yankin, Pete Arredondo, ya ce ɗan bindigar ya ƙaddamar da harin ne da misalin ƙarfe 11:32 na safiyar Talata.
At approximately 11:32 a.m. this morning, there was a mass
Ya ce da misalin ƙarfe 11:32 na safiya agogon ƙasar mu aka samu labarin wannan hari a makarantar Robb Elementary da ke Uvalde a Texas. Waɗannan ɗalibai yara ne 'yan aji biyu da uku da huɗu. Ina iya tabbatar muku da cewa a yanzu haka akwai da dama da suka jikata, manya da ƙananan yara, baya ga waɗanda suka mutu. Gwamnan Texas Greg Abbott ya ce maharin, wanda aka bayyana sunansa da Salvador Ramos, sai dai soma ajiye motarsa a wajen makarantar kafin ya shiga ya kai wannan hari na kan mai uwa da wabi.
What happened in Uvalde?
Abin da ya faru a Uvalde akwai tashin hankali a ciki sosai, wanda ba za mu ci gaba da lamunta ba a wannan jihar ta Texas. Idan iyaye suka ajiye yaransu a makaranta, suna sa ran a ba su kulawa har zuwa lokacin da za su dawo ɗaukar su bayan kammala darussa. Yanzu sun kasance iyalai da ke makoki, kuma jihar Texas ma ta shiga makoki saboda takaicin waɗannan iyaye sun zo amma babu yaran nasu da za su ɗauka domin tafiya gida. Kafofin yada labarai na cewa 'yan sanda da ke sintiri ne suka gaggauta kai ɗauki da kashe ɗan bindigan da ya ɓuya a jikin wani shinge a lokacin gabatar da jawabi daga fadarsa ta White House kan wannan hari. Shugaba Joe Biden ya ce ya gaji da irin waɗannan labarai na harin bindiga a Amurka.
These kinds of mass shootings rarely happen anywhere else in the world.
Ya ce irin wannan harbi na kashe mutane da dama a lokaci guda ba kasafai aka fiye ganin sa ba a ko'ina a duniya. Saboda me? Suna da matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa, akwai rigingimun cikin gida a ƙasashensu, suna da mutanen da suka rasa, amma irin wannan kisa ta harbi bai fiye faruwa ba kamar yadda muke gani a nan Amurka. Saboda me? To lokaci yayi na ɗaukan mataki.
Pain into action.
Wannan dai shine hari mafi muni da ake kaiwa makarantar firamare a Amurka tun bayan harin shekara ta 2012 na Sandy Hook a Connecticut da ya sanadin rayukan ɗalibai yara 20 da malamansu shida.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. To a Najeriya ma magana harin ce, inda gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a arewacin Najeriya suka ja hankalin shugabannin arewa da na kudu da kuma gwamnatin tarayya da su ɗauki matakin dakatar da kashe-kashen da ake wa 'yan asalin arewacin ƙasar da ke zaune a kudu maso gabashi kafin lokaci ya ƙure. Wannan na zuwa bayan da a farkon mako wasu 'yan bindiga suka kashe wata mata da 'ya'yanta huɗu, suka kuma ƙona tirololin dakon kaya a jihar Anambra. Nastura Ashir Sharif shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ya kuma yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Tun daga 2017 suke kashe mutan arewa mazauna yankunan su, wanda an san ba sau ɗaya ba sau biyu ba mun sha fitowa mai kira ga mutan arewa cewar kar su ɗauki doka a hannu, kar su ɗauki mai da martani ga irin kashe-kashen da aka dinga musu.
Mecece fargabar ku kan waɗannan abubuwa da suke faruwa?
Abin fargaba a nan shine, wato irin wannan abin shi Ibo suka yi a lokacin da aka samu basasa a arewacin Najeriya, lokacin da aka yi a ware a arewacin Najeriya, bayan sun kashe shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na sojoji, sannan suka dinga cin mutuncin mutanenmu a cikin garuruwanmu, wanda daga baya har aka shiga cikin wannan yaƙi da aka shiga. To mu ba ma son yaƙi, shi sa kaga mu a yanzu zancen da ake ma ƙungiyar na tamu muna kotu, muna neman majalisar ƙasa ta yadda a yi tsarin da za a ba mutanen dama su fita daga ƙasar nan, a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su. Da Najeriya suka yi yaƙin basasa, ba da arewa suka yi yaƙin basasa ba. Amma ka kula, ba ƙabilar da suke kashewa sai mutanen arewa suke kashewa. Ba sa ba ruwansu da Yaraba, ba ruwansu da mutanen South South, mutumin arewa kurin suke kashewa. Kuma in ba ku manta ba, yau ko wata baya ba, ƙungiyar su Inyamuran, wacce ta ce babbar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi shugaban su George Obiozor, suka fito suka ce ma wai idan ba a ba su shugabancin ƙasa ba, to wai suna kira ga mutanen su su balle su bar Najeriya. To yanzu wanda yake faɗan wannan ba shi yake ziga yaro yake ɗaukan makaman da suke wannan kashe-kashen da ake yi ba? Amma yanzu kaga tun da suke kashe mutanen nan, baka ji wani babban arewa ya fito yayi magana ba, baka ji ko shi sarkin musulmi ko wani basarake ko wani ɗan siyasa ko wani babban mutum, ba wanda zai fito yi magana. Amma da arewa ne wani abu ya faru, da yan sun fito sun fara magana, suna cewa an ɗau doka a hannu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu kamar wanda suka kashe ɗin nan, ka duba abin da yake hannunsa, me sai da kawai irin harkar dan magani ne yake riƙe da ya akwati yake yawo da ita, suka kashe shi.
Kamar mecece shawarar ku kan yadda za a shawo kan wannan matsala?
To mafi ala Mutanen nan a haƙura a basu ƙasar su je su yi ƙasar su, a haƙura a yanki a basu ƙasar su, saboda shi tun daga farko bai yarda da Najeriya ba. Su kuma mutanen arewa da suke zaune a gurin nasu, in dai ba zai maka dole zaman gurin nan ba, mutanen ku haƙura ku dawo yankunan ku zauna, domin na sha faɗe, gwamnatin nan ba za ta iya ba wa wani mutumin arewa tsaro a wannan yankin nasu ba, za ta iya ba. Kasuwanci ka kai ƙasar Yarabawa, ka kai can ƙasar South South inda su ba sa kashe mutane, ku je ku cinikin ku da su.
Nastura Ashir Sharif, shugaban ƙungiyar CNG a Najeriya. To wannan labari shine babba a shafinmu na intanet a bbchausa.com, za ku iya shiga don samun ƙarin bayani. To har yanzu a arewacin Najeriya, a jihar Zamfara, gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle ya amince a sake buɗe hanyar da ta tashi daga garin Zurmi zuwa Jibiya a jihar Katsina, wadda aka rufe tsawon watanni da dama a sakamakon matsalar tsaro. Wannan hanya dai, wato baya ga haɗa jihohin Zamfara da Katsina da sauran jihohi, ta dangana har jamhuriyar Nijar, kuma tana bayar da gagarumar gudunmuwa ta hanyar sufuri da tattalin arziki. Malam Zailani Bappa shine mai ba wa gwamnan shawara kan harkokin watsa labarai, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
To, alal hakika ka sani cewa dole ne gwamnati ta dinga ɗaukan matakai wayanda suka dace a kuma lokacin da ya dace, saboda mu ga cewa an samu ci gaba akan wannan harkar tsaro. Kuma dole ne ta kama gwamna ya yanke wannan hukunci a wancan lokacin. Kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan hanya ce wacce ta haɗa jihar Zamfara da jihar Katsina. Saboda haka hanya ta taso tun daga Zurmi ta zo Gurbin Ɓaure, wanda yake daga nan kuma ta ɗauka cikin Katsina har zuwa Jibiya. To ganin matakan da aka ɗauka na tsaro a cikin wannan 'yan watanni zuwa shekara guda da suka wuce a baya ya haifar da ɗa mai ido, musamman akan manyan hanyoyinmu, musamman ta wannan ɓangaren, ya sa aka ɗauki wannan mataki na sake buɗe wannan hanya saboda jama'a su samu sauƙin safara. A ala hakika ba wai Zamfara kaɗai ba ne, su ma jihar Katsina insha Allahu hakan ɗin ne, daga nan Gurbin Ɓaure har zuwa Jibiya ɗin hanya za a buɗe ta insha Allah.
To akwai wani tanadi na musamman na tsaro da aka yi don masu bin hanyar su tabbatar cewa ba haɗari yanzu?
A kullum tanadin da ake yi ana yin sa ba a wannan hanyar kaɗai ba.